ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 6 ga watan 6, watan Jumada Sani. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, hanyoyin shirya. Yau da dama muna neman hanyoyin shirya. Gashi muna karantawa, wani lokaci sai dai mu ƙare da koke-koke. A ƙarshe babu wata natija ta ku zo ku gani. Da ya kamata a samu natija. Bayan kuka a ga mu'amala ta canza. Abubuwa na ibada suna da haɓaka. Amma abun sai ka gani kusan bil'aksi. Illa man rahimahumullah. Yasa kullum dole mu duba nan, mu duba nan, mu ƙwaƙulo wancan, mu nemo wancan a cikin musulunci fa. To wannan muka bari, ko wancan muka bari, malamai suna bayani daban-daban. Dai ga maudu'i, godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrorin rayukanmu na ayyukansu da mummunan sakamakon ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ba mai ɓatar da shi, wanda ko Allah ya ɓatar da shi ya sake shi, to ba fa wani mahaluki mai iya shiryatar da shi. Na tabbatar babu wani abin bautar gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, jakadan Allah ne, zaɓaɓɓe ne daga cikin halittun Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da ‘yan uwansa annabawa da mabiyansa. Allah ka daɗa yadda wa sahabbansa da wanda suka biyo bayansa, bayansu, bayansu, Allah ka yi musu aminci, aminci mai yawa. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wakhshaw yawman, mu ji tsoron akwai wani yau na tada hankali wanda za mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wuni. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan Allah zai sa kankawa kowace rai abin da ta aikata. Ba a bani ladan aikinka kamar yadda ni ma ba a baka ladan aikina. Kowa abin da ya aikata shi zai gani. Idan mutum ya tsaya ya yi kan shi. In ya dinga baya-baya, wayo-wayo, dubara-dubara, kan shi. Wa hum la yuzlamun. Ko shakka babu. Annal hidayata ila siratil mustaqim hadaf. Shiriyuwa zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, wannan manufa ce yanshuduhu kullu muslim. Duk musulmi na neman shi. Sai dai akwai bambancin mutane wajen nacin neman shiriya. Wasu azima wa bulugil hadafi, haka cimma abin da ake nema. Ga wani saƙo da aka turo shi ila kulli rajibi, da duk wani mai kwaɗayi fil hidayati wa muttajirin li asbabiha, mai fatauci wajen neman shiriyar nan, mutaqallibi lil jinanil aliya, namiji ko mace mai neman aljanna maɗaukakiyar, ashiqin li huriha, wanda yake kwaɗayi, yake sha'awar huru na aljannan nan, wa fi na'imiha, mai burin ni'imomin da ke cikin gidan aljannan nan, mustajirin minan nar, wanda yana neman katanga daga wuta, wa farin min harriha, yana gudun zafinta da ɗan karen sanyin da ke cikinta zamhari, wa murri zaqumiha, da ɗacin abincin da ke cikin wannan wuta, da sauran dai azabobinta. Wannan saƙo shi ne ma'ana asuqul asbab. Ga saƙon nan mun jero ko muna jero hanyoyi wal awamili da ayyuka attaliya lil hidayati, suna haifar da shiriya, suna samar da shiriya ila Allah bi idnillah. Hanya ta farko daga cikin abin da ke wajjaha mutane, ke tallafa wa mutane zuwa ga tsoron Allah, sai a sadar buɗewar zuciyar mutum ga musulunci. Ya zama zuciyar mutum ta buɗe ga duk wata doka ta musulunci, ta yi masa, ya karɓe ta, ya yafa ta a jikinsa. Wata alimihi, da karantarwar musulunci. Musulunci ya shiga cikin zuciyarsa, koyarwar musulunci ya shiga zuciya, sai ta zama tana da faɗi, kuma sannan a buɗe take, ba a kulle take ba. Allah ya faɗi a littafinsa, wa man yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ya yanke shiriyarsa zai ɗora shi kan hanya. Ainihin kafin komai ya sharah sadrahu lil islam, sai buɗe zuciyarsa ga musulunci da duk abin da musulunci yake kira zuwa gare shi. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya yanke ya ƙyale shi, zai ɓadda shi. Ai kuwa ya ji al sadrahu dayiqa, ya kan mayar da zuciyarsa ta kure. Da zarar an ce Allah, an ce manzon Allah, zai ji yadda kasan ana yafa masa wuta. Za ka ga irin su ko misalin karatu ake, za su ga lokacin karatu ya daɗe. Ana ce maka ana sallan magariba, wani ya ɗauki risala, kafin ki gama muƙaddima wani zai tsaya a kan lokaci ya yi. Allah ya gama mana karatu bai ƙare ba, amma lokaci na ƙarewa. Amma ko in hira suke, sai su kwashe awa, awa 2 ana kallo musalsalat. Huɗu ba na kai minti 30, daga ya rasa inda zai sa kansa, ya juya dama, ya juya hagu. Kai ba huɗu ba yake ji ba, sai ya koma tambayi ɗan uwansa, wai kafin nawa ake sallah? Saboda shi kusan wannan bayanin da ake bai ga amfaninsa ba. Sallah ya zo yi, ba bayani ba. Duk abin da ake faɗa, duk abin da ya shafe shi abu, shi ba ina tunani ne a faɗakar da shi ba, a yi masa sallah. A tafi inda za shi. Don haka in an ce za a yi sallah, za ce ƙarfe nawa? Huɗu ba ta minti nawa za a yi? Minti 5, minti 15, sallah ta minti 10, duka komai da komai an gama. Inda wurin sallah. Amma ce babu lokacin sallah sai ta kama. Na ka ɗauko bayani sai an je ƙarshe, ha shi ne sallah nan ba bayani ko shi sallah ne. Huɗu ba ba ta cikin maganar sallah. Karatu a masallaci tsakanin magariba da isha ko da baya daga cikin layi a wasu, shi kawai sallar da daidai. A dungura masa sallah ko ya take. A sallah ne a cikin da za a. In ko aka daɗe, to za ka ga yadda sadar dayyaka ya ƙuntata, abun ya ishe shi.
Ba karatun yake ji ba, ba mas'alar da aka ɗauko yake ji ba, a'a, yana duba ne yaushe za a yi sallah. Yaushe za a yi sallah. Sadar hodaye harajan ya samu wani matsatsi ka annama ya sa'adu fi sama. Kamar yana tattakawa da zuwa sama. Ba ta hawa. Yayi yayi na nan a ƙasa. Wani lokaci daga ce wannan misali ce yayin muni kuma misali da kanmu. Amma ka ɗauko ya ɗauka ko wani wane ɗin ka in ya zo ya zauna a masallaci ko ka zo da shi makaranta, ya kalla, ya harare ka, ya harare mai yin karatu, ya yi haka, ya motsa haka, dan da aka ce ba ka nan bai zuwa nan. Kaga yana jira ka mutu ne. Saboda haka nan da kai da malamin naka a yana haƙƙe da su. Saboda su ba sa son maganar Allah. Ba sa son ta'alimul Islam, koyarwar musulunci, wanda abin ya dame shi yaushe zai tunanin aiki da shi. Yaushe zai bi cakki wata matsala da ake bayani ike ce zai gyara ta. Yaushe za a ɗora shi akan wanda bai karɓi ɗorawa shi dole ce ta kawo shi. To subhanallahi. Za ka ga wannan a fili da ce wannan aya kamar yanzu aka ƙaƙaro ta. Ba ƙaƙaro ta kai ba da koma Ƙur'anin ka jira ta nana. Kazalika yaj'alu Allahu rijsa, haka Allah ka sa shaytan. Ala alladhina la yu'minuna, akan wa'inda ba su imani ba. Haka nan za ka gani ba su saddaka ba. Na'am.
مثلا عندي أب جينا هنا في دراسات في جاء مدرسة. أول مرة هو يأتي مدرسة ومسجد لكي يتعلم، لكن أخيرا هو يتأخر لا يأتي.
وهو رفض.
كيف الإنسان يهديه؟
لكن هذا هداية الله، من يهده الله فهو المهتدي، لأنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. لعل هكذا خلقه الله، لكن تحاول محاولات بس تدعوه، ونحن هكذا بدأنا نسمع المشقة ونذوقها في الجلوس، ونرى هذا الجلوس طويل، هذا فيه مشقة، قليلا قليلا حتى صرنا الآن لا نريد أن ننصرف. وتسمعنا نقول نقف هنا، وأستاذ يقول نتوقف هنا، ونحن نقول بل بقي قليل، حاول أن تصد هذا القليل، نحن نريد هذا القليل، لكن قليلا قليلا هذا يحدث. هذه قصة صالح. واحد يقول أنا منذ 20 سنة كنت أذوق طعم الجلوس في المسجد، يعني صعب الجلوس، وأتذوق العذاب للعبادة، وأخيرا والآن 40 سنة، لا 20 سنة أتذوق. لو كان في الآخر سئلت ماذا أريد في الجنة، أنا أقول أريد رياضة. لكن هذا يكون قليلا قليلا، لا يكون في يوم واحد. لكن إذا كان له نصيب بدل أن يبدأ ويخرج ويأتي يوما ويتأخر ويفعل، تراه قد اعتاده وصار دعوه وقبله وهو يحبه. أسأل الله له الله، وتقول اسأل الله حتى يفتح صدرك أن تقبل الجلوس في المسجد والجلوس مع الصالحين وآداب الإسلام. اسأل الله وأنا أسأل لك الله. نجمع لعل الله يفتح صدرك حتى يكون هذا مقبولا لديه ويعتاده. وحتى نفسك ترى يوم الذي بدأت تحاول هكذا وتحاول وتحاول، وأخيرا الآن لا تريد أن يتوقف الدراسة. قليلا قليلا لعل الله يفتح صدرك هكذا. Na'am. Da wannan aya za ka yana ce yana da ɗan uwa ne. Ya zo masallaci.
Ya zo wurin karatu, shi kai zaman nan naku ni ba zan iya ba. Sai ya zo daga baya, wani lokaci ma ya fasa, ya zan yi da shi? Ka fara da shi kaɗan kaɗan, za ka lura kai ma ba rana ɗaya ba ne ba. Da in an fara ka canza nan ka canza nan, a yanzu sai ka ga an rage huɗu ba ta ƙarshen ce, to me yasa ba za a fassara ta ba? To me yasa ba za a fassara ta ba? Me ya rage? Ai lokacin sallah bai fita ba. A ƙarasa mana sauran. Sau da dama sai ka sun biyo ce, to duk Allah rana ita ka san yadda za ka ƙaƙuro ka dawo mana da ita. Saboda muna son bayani. To a hankali na abin ke faruwa. Kuma haƙuri ake, yau ka fara zuwa sai ka cije ka dage, ana nan wata ran wani bawan Allah na kawo masa kisa na cewa shekararsa 20 wallahi na wallahi ne na kawo ta. Shekararsa 20 yana kawo kansa wurin ibada. Haka yake dagewa ya tafi kawai yana ciccijewa da kansa ya shigo ya zo wurin ibada. Shekararsa 20. Amma bayan shekara 20 da Allah ya buɗe masa zuciyarsa, a yanzu da tambayarsa aka yi a lahira me yake so, ya ce wallahi zai ce shi a bashi muraja'a da zama a masallaci bautawa. Yana ce Allah in an je lahira ina son ka bani kaza. Akwai wurin da suka yi fice sosai, in suka ɗaga hannu suna roƙon Allah ce ya Allah in an mutu komai ya tsaya, in dai na da rabo ka ba ni iko in dinga nafila a kabari. In dinga nafila da aljanna, wancan na ya huta daga inda ya samu aljanna, shi in dai aljanna ta samu to a bashi nafila. Allah ya masa izini yana jin daɗin ƙiyamun laili. In ya kabbara ƙiyamun laili yana jin zaƙinsa. Kamar a duniya ne misali a ce maka mutum da ya saba da motsa jiki. Ko da babu wurin motsa jiki sai ta tsalle a cikin ɗaki. Ta tsalle, ta tsalle sai ya yi gumi saboda ina jin daɗin motsa jiki. In ko da ‘yan dama za gani yanzu nan ya fita cikin duhu cap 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 cap. Ya ji ya zaɓe ya gaggaza ya miƙe hannu ya miƙe kafa sai da ya dawo sai kuma ya fara abu nan mutane. To haka ibada in ita ka saba da ita. Za ka ji idan baka yi kiyamun laili ba tamkar an maka mutuwa. Ko kaka sai ka samu kai. To wannan yau da gobe ne. To kaga wannan ya shiga sadar. Sai buɗe zuciyarsa yana jin daɗin ibada. Wani abun duniya ya ishe shi ya gaji, shi kuma yana ganin matsalar da aka turo ɗin a ƙarasa masa ita. A ƙarasa masa ita yadda aka kwaso wannan magana, yadda aka ɗauko wannan magana a ƙarasa ita. To ina za a je? To menene amfanin ma zuwa har ka ga guni na neman yi masa ki. To shi kenan a tashi. In an tashi shi kenan ina za ku je yanzu? Shi kai ya haƙuri ba kai kaɗai ne ba. Wani yanzu yake fara, wani na nan ya kasa zama, ya kasa zama. Wannan abu ne daga Allah. Sai dai mu ci gaba da roƙon Allah ya buɗe mana zukata. Addinin nan ya yi mana, mu ji muna son shi, muna son koyarwa ta addini, muna son tsari na addini, muna buƙatar irin tarbiyya irin ta addini. Allah mai iko ne, wanda ya buɗe zukatan sahabbai zai buɗe mana mu ma zukatan mu haka. Miftahu sharhin lil islam, ki din buɗe wa mutum, buɗe zuciya ga musulunci. Tunda zuciya kamar tana kulle, akwai makullin da ake buɗe ta. Zuciyar haɗe take, babu ƙofa, babu ƙofa. In an watsa musulunci a ciki zai baje, zai fice. Ya shiga ta wannan kunne in ji Bahaushe, ya fita ta can. To amma idan akwai ke aka yi amfani da ke aka buɗe musulunci nan na shiga ba inda za a sai shi ne cikin yana shiga, yana duk yawan abun da za a tura a ciki buɗewa take zai shiga ciki, shi zuciya za ta iya ɗauka. Amma akwai ki kallo ya koma sama. Me ke ki ɗin da zai buɗe wannan shine at-tauhid, kada ta Allah. Wato lamarin Allah na da wani abu. Har aka ce ka juya ka koma ga Allah, Allah mutum ke nufi shi kaɗai, to dukkan abun da ka san da wahala zai buɗe maka zama da sauƙi. La yukhaliduhu adana shakki, wanda komai ƙanƙantar shakka bai shige shi ba, bai shiga sa ko ƙanƙanin shakka ba wa zuciya.
Adana shakki aw shirki ma Allah. Wa idza kana al-huda wa tauhid. To tun dai da shiriya da tauhidi shine hanyoyin buɗewar zuciya, aw shine kiyakiyan buɗe zuciya, fa inna shirka wa dalala min a'zami asbab dhiqi sadri. A shirka da bata, zunubai na daga cikin abun da ke haifar da kuncin zuciya mai hashi. Wato idan ka ga mutum ya gaji da zama a wurin ibada, yan kabiru ya mashariki. Eh, tun da shirka ai da yawa. In ka bibiya yana da wani abu a gabansa zai haɗa shi da Allah. Wancan abun ya shiga zuciyarsa, to don haka zai yi aikin Allah ya isa ka. In ka bibiya yana da shirka ko yana da mai ke da suna zunubi, duka dai ma da zunubi da shirka kan ai fata duk ɗaya suke. Da haka kishiyoyi ne, shirka in dai ka haɗa Allah da wani yana toshe. Yanzu misali za ka je karatu, kana son ka yi kallo, ba zai shirka da juna ba. Karatu na bai samu ƙofa ba ka yadda ka ba da lokacin duka karatu, dole sai ka raba. Kana za ka je karatu, za a yi ƙwallo ƙarfe kaza, za ka je masallaci za a yi ƙwallo ƙarfe kaza, kuma kana daga cikin wanda ƙwallo ta shiga zuciyarsu, to in ka zo wurin ibada za ta gundure ka. Za ta gundure ka. Ibada ta minti 30, sallan minti 30 sai ka ta ishe ka, amma sai kai ƙwallon ƙwallo na awa guda ko sama da awa guda za ka yi kallon ƙwallon haka. Amma sallan minti 30 kana da ta isa haka, an tsananta, an takura, amma wurin ibada shi ɗan ba a tsananta ba, ba ka tsananta wa kanka ba. Wannan wata masifa ce ya kamata al'umma su la'akari da shi. Shirka na sa zuciyar mutum ta kuntata ji bai san musulunci. Zunubai na sa mutum zuciyarsa ta kuntata ji bai san musulunci sosai. Bai iya fito a fili ba ka san musulunci ba. A ai wannan ba zai faɗi ba gaba ɗaya ba. Sai dai za ka yi to a takaita mana, to a bashi haka mana. Ai an yi ƙoƙari, su mun fi suwa ne, mun fi suwa ne, ina son ya koma ya karkasa. In dai musulunci haka yana buɗe musulunci, yana buɗe zuciya, to ko shirka tana toshe zuciya daga addini. Dan haka nan me abun yi yanzu? Abun da yafi fa haƙiƙar tauhidi. Tauhidin nan musamman tauhidul asma was sifat. Musamman tauhidin rububiyya in an shiga ciki. Musamman tauhidin ibada nan kaga ɓangarorin nan guda huɗu a ce mutum uku, a ce dai mutum yana ma yana fahimta. Idan ana yi ba ka fahimta, gaskiya ba ka gane komai. Amma a ce ana yi kana fahimta, za ka ji kana yi yana ƙara shiga, yana ƙara faɗi, yana ƙara malam lokaci sai maka karatu. Wa ammiqul imana, ku faɗaɗa, ku faɗaɗa imani. Ma'asharal musulmi, wa iyyakum washirka, mu kiyaye shirka da Allah. Washakka da kokanto, wal khurafat aw al bid'a allati lam yanzil Allah biha min sultan. Banda wannan, dan Abbas radiyallahu anhu mana cewa a wannan aya ba man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, yaqulu yuwassi'u qalbahu lit tauhid. Yana buɗa masa zuciya ga tauhidi, yana buɗa masa zuciya ga son Allah da imani, son Allah, son bautan Allah. Ko da misali yanzu a gani ba masallaci za ga an yi sallah, wani cewa an daɗe a sallah, an daɗe a sallah, wani kuma an yi sallah an gama ya koma gefe ya daɗa. Wannan ta yi kaɗan. Ya koma ya daɗa, ya sake, ya ƙara, ya ƙara. Akwai da dama mutanen da na san suna cewa za in zai je masallaci, da zai je masallaci za ka yi ce, eh, a masallacin mu ba a sallah. Mun za ka je. Sannan kuma kada mu yi sallah kana ne. Tunda in an yi sallah ma sai na tsaya an watsa, sai na yi nafila, sai na yi kaza. In za ka tsaya ba za ka iya ɗan na ba. In ko ba haka ba, to kakkabi ne, don kakkabi ne ka takura ne. Zan je bautar Allah ne, na shirya zan je wurin bautar Allah in yi abuna a nutse.
A gama abin da za a yi a ne in sake komawa in yi abu na ana sai in taho wata kula za ta in za ka je to kashi don kada ka dawo in jefa ka a wuri ka waye gari kana yin tsaki. Kana wani cije-cije. To in za ka bi shi masallaci ka bi shi haka. Su ila Rasulullah, an tambayi annabi, ayyul mu'minina akyas? A mu'minai wa ya fi hasikanci? Kaf a cikin mu'minai waye fi hasiki cikin su? Yace aktharuhum dhikran lil maut. Wanda ya yawan tuna mutuwa. Kakka tuna abokan ka na raye, dinga tuna wanda suka mutu. Wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Muna tsaye da wane ya mutu. Ka nemo danginka, wance ta mutu, wane ma haka, muna zaune da wane ma haka, wane ma haka, wane ma haka. In kai ka sake ce to ni ma ba a kewaye ni a kai ba, lokaci na ne. Da haka nan bari, na wane yanzu ya riga ya tafi, ni Allah ya kare ni, wata dama Allah ya bani da aiki, bari ka gani. Shi wanda ya fi kowa tuna mutuwa shi ya fi. Wa aktsaruhum lima ba'dahu istidada. Aktsaruhum istidada. Wanda duk ya fi su tanadi abu da zai zo bayan mutuwa. Wato ya yi guzuri, wanda ya fi guzuri. Kai nafila, ka ajiye, gobe za ta yi amfani. Ka yi sadaka, ladan a ajiye maka, gobe za ta yi amfani. Ka yi taimako, ladan zai maka amfani. Ka gaisa da wancan, fara-fara kai masa, ba ka san shi ba, abin da ya haɗa sai musulunci, kai masa fara-fara, wannan ɗin nan Allah zai baka lada a kansa. Ka tallaba wancan, Allah zai baka lada a wancan. Kila wancan ya shiga wani hali, ka shiga ka yi ruwa, ka yi tsaki, ka fitar da shi, ka sa shi a cikin jakarka, ka yi ta tanadi, ka yi ta tanadi. Kullum kana tuna abin da za ka samu a lahira. Da dattijo mai na ce wannan yanzu sai dai a lokaci ya wuce sai dai tsatsinta. To a tsatsinta, a tsatsinta, mai ɗan girma girma an samu a gina shi a tsari. A cije a gina shi a tura shi a ciki da ka zai amfani wannan shi kowa wayo bai yi abunsa saboda gobe. Da akwai wani mummunan misali, mummunan misali. Yaro ne, muna ma da alaƙa da shi. Za ka ce masa, ga riga, zo ka kai wa malam wani. Irin rigunan nan da suka yi. Yaro na ɗauki riga, ya je kai masa, ya ce, malam, ga riga ki ba. Shi kenan sai ya karɓa, ya ce, to shi kenan, yana nan lafiya, lafiya. Yanzu kai me kake so? In maka du'a'i ko in baka tukuici? Yaron nan sai ce, ban tukuici. Wannan ba abun ai dariya ne, bai da, ba imani. Tunda kana da abinci, kana da abin sha, wanda ba da rigar na ɗan uwan shi ne, ba wai shi ne ba. Ya ce sai ga riga kai wa wani. Shi da kansa kuma yake ba da labari, ba wai na shi da kansa yake wai da na je na same shi. Ba sai yake ce mu wai me kake so ma du'a'i ko ba ka tukuici? Ni ba na son tukuici. Haka tafiya ta tafi.
Akramakallah, akwai irin waɗannan a wannan zamanin su
Ba su da adadi. To saboda haka nan abin da kawai nake sa wannan alaƙa ya kamata mutum tuna na gobe. Kullum sakamakon gobe ka da sakamakon yau. Ne yau zai wuce, in sana'a kake yi, a biya ka kayan ka. In menene kana da inda ke cin abinci da sauran. Amma ya kamata kana ta tunanin yaya za a yi wannan in tura shi sai gobe. Ya za a yi wannan an sa shi a akawun sai gobe. Ya za a yi wannan an sa shi a akawun sai gobe. Kana ta lissafta su, kana ƙirga su, kana ƙirga su, duk da ba za ka ƙirga wa Allah ba. Allah ba zai cuce ka ba. Amma kana ƙirga ne don ka san kayi da ɗan yawa. Don kai ka san kayi da ɗan yawa. Jiya ka samu guda 20, yau baka da ko guda ɗaya, hankalinka zai tashi saboda ƙirga da kake. In ka bar shi kara zube, shi kenan kawai sai ka yi sati baka aikata abin arziki ba. To haka mutum tanadin abin da zai zo gobe, ba abin da za a ci yanzu ba. Saboda haka haka annabi ce wasu ila an hadhihi aya, an ma tambaye shi wannan aya. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Qalu kayfa yashrah sadrahu? Akwai ya Rasulullah. Ya za a yi Allah ya buɗe mutum zuciya?
Yaji yana ƙaunar wannan addini. Yaji yana son wannan ibada, bai gajiya daga gare ta. Ya ake haka? Haka nuru yuqdhafu fihi. Ai wani haske ne da ake jefawa a zuciyarsa. Fa yansharihu lahu wa yanfasih. Sai zuciyar ta buɗe. Sai kaga yana ƙaunar addini. Yana son ibada. Ibada ta fara yi masa daɗi. Haske ne. Isa za ga yi mutum zai fita masallaci yana Allahumma ja'al fi qalbi nura. Ɗan yamini nura. Wa an shimali nura. Ma'ana ka samu wannan nuru mai haska ma zuciya, ka ji kana jin daɗin bautar Allah sama da yadda kake jin daɗin duniya ce. Sama da haka. Saboda haka nan annabi ce haske ne da ake jefa. Idan mutum ya samu wannan haske, ai ya samu dukkan komai. Ba su bar magana haka ba, ka san su bayi Allah. Fa hal lidhalika min amanati yu'rafu biha? Akwai wata alama da ake gane, zan gane kila haske da ya shiga zuciyarsa? In ka bar na mutane, yi naka. Qala i akwai al-inabatu ila daril khulud. Wanda in Allah ya sa mutum haske, gaba ɗaya tunaninsa zai koma lahira. Ina harkar duniya, amma tunaninsa duka, burinsa duka, hangensa duka ya koma zuwa ga Allah. Ya koma gidan gaskiya. Dukiyarsa, taimakonsa, agajinsa, maganganunsa, duk abin da zai kullu daga gare shi za gani ya koma ina da alaƙa da lahira. Saɓanin yanzu da za ka shiga cikin abokan, za ka ji wannan bai ne maka ba, yanzu mai matsayin ka aiki gwamnati. Yanzu jarin ka ya kai nawa? Yanzu da ina da ina kake zuwa kasuwanci? Har yanzu kana nan kana sai da gari ko ka canza sana'a? Har yanzu kana nan kana ana yi an daɗe ba yanzu matan ka nawa? Ƴaƴan ka nawa? Duka wannan ba tambayan ka zuwa da shi. In ba an yi su don addini ba, kana da kila wannan matar da ka aura tana taimakon ka akan addini, da matsayin ka za ka kai, amma saboda wannan mata yanzu ka ƙara. Wannan mata ta janye dole za ka yi kaza. Wannan mata ta zaburar da kai. Ka je kana shirin za ka kwanta, can ka ji ɗan kai na ƙiyamul laili. Yaro, kai kake ƙiyamul laili? Kai da muna ga da saura ba yanzu za ka mutu ba. Ni da zan mutu yanzu yanzu, ai ni da ke ka ba. To da a ɗabi'a kafin ɗa ya mutu uba zai riga shi mutuwa. Sai dai ta kasawa. Kawai gari ɗan ya mutu. Amma ba yadda ake so ne ba a ce maka ‘ya'yanka sun mutu ba. Ba yadda ake so ba. Za ka mutu yana kuka biyu. Kukan da yake ba mutuwa ɗaya yake ba, ya za ka yi da rayu. Ni na. Ni kuma me nake jira? Ko laifi ne wa Allah ne haka? To Allah tuba nake yi. Tuba nake. ‘Ya'yana su rayu, ni in mutu. Ina son ‘ya'yana su taso su gaje. To in Allah ya taimaki mutum in dai ba irin waɗannan ‘ya'yan ba, amma ɗan da zai zame ma ciwo kai. Kana da ɗa, ya kace da shi, ka sha da shi, ya girma, amma asuba ta yi sai ka tashe shi. Ka san kwalliya ba ta biya ba ta asara a kai. Da kana ta da wushi, kana tattara ma kuɗin kai kaza, ko uwar an samu kuna aiki tare, sai ga shi aiki ya zama ɗanye. Shan ma sai ka tashe shi, ya nuna da shekara 10. Shi kuma ya 15, sai ka tattaro ka tare shi, kana maya ka tashe su, ka tafi su koma su kwanta. Yau ka tashe su, gobe ka tashe su, jibi ka tashe su, ka tada kanka ka tashe su, an kama kar haka za kuma ka daga lafiya. Hai, ai ba ci da wannan yaya ba idan su ke. To kuma yanzu ta bakin naku, idan su ake da su. Ko? Yawanci idan su wanda yake da ƴaƴan da ake son illa ne, illa ne, sai dai ƴaƴan da ba a son nan. To ina ba ila daril khulud. Wata jafi an daril khulud, da yankewa daga gidan huɗu, shi wannan gidan da muke ciki. Wal isti'dad lil maut, da tanadin mutuwa qabla liqa'il maut. Sai tun kafin a sadu da mutuwa.
Wannan ita ce wanda Annabi ya ce alaman mutum ya samu haske a cikin zuciyarsa. Alaman haske. Kenan kila yana iya dushewa. Nan da kaje ka kasa tashi, ka kasa ne, to hasken ka ya dushe. Akwai matsala, Allah kwashe haske. Ka saba wa Allah ya ƙwace girma. Tunda mutum kan samu girma a ƙwace. Amma ka same shi sai ka lallaba ka riƙe da kyau. Ka dai tun da kana da mai hasada. In ma baka san shi ba, ba mutum ba ne ba, shedan ne. Da ma mutum ɗin. Ya akhal islam, ɗan uwa. Idza kana tauhidu miftahul hidayah. Idan an ce maka tauhidi kamar yadda aka faɗi a baya, shine key ɗin shiriya. Fa inna amala salihati wa taqarruba ila Allah bi sa'iri ta'ati hiya al-asnam. Ayyukan gaɓaɓuwa za mu ce musu kawai ayyuka nan gari wanda ake da gaɓaɓuwa, wanda ake da dukiya, su ne haƙorin ki. Ka san ko kiye da haƙori. Ga ki iri ɗaya, amma haƙori suka yi daban, ka samu bai buɗe sai dai ka ɓalla shi. Amma ba zai buɗe wannan ƙofar ba. Don haka ki ɗin shiriya kalmar tauhidi. Haƙoran da zai sa a buɗe zuciyar da shi su ne ayyukan ibada. Nan kun ga an amsa wata tambaya da bayan Allah ke yawan yi. Ni ya za a yi shirya? Ya za a yi nema in ji ina tsoron Allah? Na ga muna da yara masu tsoron Allah, za ka yaro ya same ka. An ci duniya da kira sai ce mana, ko ya za a yi nema na karatu na kuka? Ya za a yi ni na rasa yadda zan yi ina karatu na kuka, ya za a yi haka? Ina so in ga ina sallah na kuka. Ya za a yi samu haka? Guda ɗaya ce, ci gaba da karatun tauhidi. Ka san tauhidin rububiyya da kyau, ina da faɗi sai dai ka samu da za ka sani. Ka san tauhidin ibada da kyau, ina da faɗi, ainihin sai dai ka samu da ka sani. Ka san tauhidin asma'u was sifat. Daga nan ka san wa'annan kan ka samu haƙori, to babu abun nan. Ka samu ki, amma ba haƙori. To goggoge haƙorin kuma ka dinga yawan ibada. A lokacin da ba za ka je komai ba, kana sadaka, kana taimakon tsofaffi, kana taimakon mabukata ne ba tsofaffi kaɗai ba, mai buƙata duka akan gaskiya kana iya taimakon su da abin da za ka iya. Kana wannan, kana sauke wajibai, kana haka, kana za ka tsinci kanka tsiki a sai ma ana da kai ba. Don ba sa ba za ka tafi kana tafiya kana kuma kana ce a gaskiya ni na a gaskiya ni ban na gaba zan yi gaba. Kai wani lokacin zai ka mutum ya sha ya zo ya zauna gaba na ya dinga kuka ce kai ba ki shi la yau wallahi abin da ka kawo kuka ni ma ina kuka shi. Ma na duniya zan yi ga kaza yi fashe ma da kuka. Kaga tsakanin da Allah ba ki da shi ila yau bai ya tsira sadaka. Kai ta kuka ni ma Allah ba ni iko kai kamar ka. In daga kuka kan haka, amma ina da tabbatar maka Allah ba zai tabbatar da kai ba. Tun da shi Allah ya ce mana kakkan dare, in ka bi dare kai kafiri sare za a samu, amma fa da yake. Yadda kake ina ka riƙe a haka, ba wanda zai ce maka hankalin ka ya kwanta sai ran da ka shafa ka samu kanka a aljanna. To nan da hankalin ka zai kwanta. Duk mutumin da ya ce maka da yadda za a yi hankalin ka ya kwanta ya ba kai. Babu shi. Ya ka ce kai ta tsayi kawai, kai ta tsayi, ka tuna aikin da ke gaba, ka tashi ka ninka ka ninka, ka yi kukanka, ka zo ka zauna, ka tuno ayoyin raja'u, hadisan raja'u, ka tuna eh akwai raja'u akwai to amma idan ka ne ya kamata yi wa kaza ko ba yi kamar ba. Nan ma ka sake tafiya, ka mutu a tsakanin haka. Kana tsoron su ba ne ka kana sa ran ayyukan ka, to shi ne ake so ka mutu a haka. Ka mutu a haka. To ka kuma me zai kai ka wannan martaba? Tauhidi, amma a dunkule ko? Na biyu, ayyuka su ne haƙori wannan ke. Wannan ayyuka za su saita ma haƙori. Wancan kuma tauhidi shi ne asalin ƙarfin kifi. Kana gwadawa wata ran za ka samu ƙwararriyar buɗewa zuciya. Shi kenan za a waye gari kai ma a ce ya aka yi ka zama haka, mun san ka da kai ka zama ce da na wasu. Amma duk iyakaci ga hanyar da aka ce min ana bi. Don na fata ko haka aka bar magana ya zama ta da Na farko dai tauhidi, kun san tauhidi na karatu. Na biyu ayyuka. To idan ka riƙe wannan kana tafiya kana tafiya, za ka ji wata rana zuciyarka ta buɗe. To ta buɗe ko musulunci zai shiga ciki. Saboda haka nan wannan haka lamarin yake. Ko ta mai kiɗinsu ayyuka na gari. Taqarrubu ila Allah bi sa'iri ta'ati shi ne ya asla. Wa min huna, kun ga daga nan in an gane wannan matsala guda biyu, ita ce mataki kusan na farko, wani ya riga ya nisa a ciki. Mu yanzu muke shirye-shirye muna neman hanyar da za mu hau kai. To daga nan ko in haka ne, wa min huna faharis ala an yakuna laka haddu, kai kwaɗayi ya zama kana da wani kaso min kulli ta'a. In kun maganan ba don kada tsorata muku ba, maganan da aka kawo ɓangarorin ibada nan guda huɗu. To na ƙarshen wanda Isiru ya kawo shi ne wannan. Duk ibada kana da kaso. Kana da rabo a zuwa makaranta. Kana da rabo a zuwa ibada. Don ana sallah kana da rabo. Wajen sadaka da abin da kake, wajen taimakon jama'a da abin da kake, wurin kaza da abin da ake. Kada wani ɓangaren ibada ya zo ka yi riƙe hannunka. Da abin da za ka yi. Wancan ya gino miliyan kaza ya bayar, wannan ya turo kaza, ₦10 gare ka. In ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga, ƙarshen ta kila 1,000 kake da ita, kai ma kana da ₦100. Kila abin da aka bayar wancan 1 bisa 10 ya ɗauko, kai ma ɗauki 1 bisa 10 na ka. Kai ma sai ka mirgino ka kawo ka ajiye. Wannan shi ne abin da ya samu, kai ma ka shiga ciki, ka shiga ciki, in ana Allah karɓi ayyuka ce abin Allah ya karɓa, kana da kaso a ciki. Amma kada ka bari ana Allah karɓi ayyuka, an duba ciki ba ka da shi. To tun da ku ba ka da shi, ba yadda za a ɗauka a baka. Don kana zaune da waɗanda suka yi wannan yi kaza, wannan yi kaza, kai ba kallo da yake kaza. Sai dai a ce akwai fa'ida ka zauna a cikin su, zai yi ka ba kai ma ka warware. Zai iya irin mutane sun taso daga irin inda muka taso. Inda muka taso mana akwai mu da ruwa, iyakacin ruwa. To amma ka zauna tsakiyar masu kyauta, wannan yayi, wannan yayi, tun kana tafiya ba ka yi ba, wata ran za ka manta. Shi ne fa'idar zama da su. Amma da za ka ci gaba da zama da su har ka fita daga cikinsu, Allah ya baka mutuwa, kai baka daga cikin ba ka cikin su gobe kiyama. Muna zaune ko ana zaune za ka yi tsaye, wane wane ga ladansa kaza. Wane wane shi ma ga ka ɗauko takarda ka kai babu. Tun da za ka ɗauko takarda ka dawo wurin ƴan uwanka zauna sakamakon naka kaza. Ga shi ka je a ce wannan ne na lokacin muna zaune na cire na baya. Kaga wannan ma muna zauna kar ku kalli takardar ka babu. Ka ce a koma duniya. Za ka bi ma'aikatan Allah ka ce ya kuma za ku bani ba tare muke. In ba ku gane ba ne ba lokacin nan sai a'a. Ai tun da ga mala'ikan ga mai kula da kai daga nan da aka halice ka. Wajen su biyu a gaban ka aka maniyin kai shiga cikin ɗigo ya shiga cikin mahaifan mamanka. Daga inda ka taso. Kai kun cuce shi ne ba ku rubuta wani abu ba. Sai Allah wanda ya kata. Shi kenan yanzu ce shi kenan. Bisa a cikin mutane duk aikin da ya taso, duk wata matsala da ta taso, ta musulunci ce, eh, to zama kana da kaso ko ba. Ko kaka kana da kaso. Wani limami ne zuwa ziyarta ta da boki, ba riƙe sunan shi ba, riƙe sunan mutane. Lokacin muna tatsuniya za mu yi asibiti. Ga nan ɗaki masallaci ce, kaga na fara in Allah ya yarda za mu yi masallaci na mu karasa shi. In Allah ya yarda kwanukan nan makaranta za mu yi. Kaga asibitin can in Allah ya yarda nan wurin asibiti za mu yi kaza za mu yi ci kai ya karkace ya ɗauko 10,000 ya ce a sa a cikin aikin nan. Ba dama haka kuke yi, haka ake haɗa kuɗi, ce to ga 10,000, to ci gaba da jari. Ina aka yi daga nan kuma sai ne. Domin in aikin nan aka tashi, in dai aka tashi biyan kuɗi ma ina da 10,000. Har Allah ya karɓi aikin an zo za a biya kuɗi, ni ma ina da 10,000 ciki. In kuma ba karɓa mana ba gaba ɗaya ba ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode.
In za mu ci riba, mu ci riba tare, in za mu faɗi, mu faɗi tare. Kaga wannan shi ne abokan aiki. Dattijo ne. To ka zama haka duk inda ake aikin alheri, ka kalla na alheri ne, ba sai a mu ba, sai a kabilar ka ba, ba sai a kaza ba, wannan ba aiki alheri ne, bincika naka. In karatu a yi da kai, sallah a yi da kai, aiki a yi da kai, menene a yi da kai, taimako ake, kai ma ne wanda za ka yi taimakawa a yi da kai, dukkan ibadodi ya zama kana da kaso. Shi ne ma'ana ainihin kulli ta'a. Walaka nasibu min kulli qurba. Ya zama kana da kaso ga kowane ibada. Kana da sakamakon azumi, kana ɗanyi. Kana da sakamakon sallah, kana ɗanyi. Kana da sakamakon sadaka tunda kana ɗanyi. Kana da sakamakon kaza tunda kana yi. Kana da sakamakon kaza. Kada ka zama kullum kana neman sani. Yau hikimar mu, mu rubuta takarda zuwa ƙasar waje su zo su gina mana masallaci. Su gina mana makarantar Alƙur'ani. To kuma mu me za mu yi da kuɗin? Mu samu mu rubuta zuwa ƙasar waje a zo a yi mana, a sai mana fili. Mu talakawa ne, ba mu da ƙarfi. Haka za a rubuta musu ga al'umma fulani kai ne ba su da masallacin sallah, sai ku wanda wadaran. Ga ku fulani kuma za ku yi masallaci ba sai an zo an masallaci daga waje. Su su zo su kwashi ladan tare da ku. Su zama sun taka kan ku, sun shiga aljanna, ko kuma kuna kallo? A'a, sai dai su da mu muna yi. In suka zo suka same mu muna yi, suka ce za su zama ce, eh to, yan uwanmu ne ku musulmai, idan muka hana ku yi baƙin ciki. Ku zo ku yi, amma mu yi tare. Eh, mu yi tare. Ba mu yadda kawai ku yi mana waje mu shiga ba. Yake ce wani irin wani dabban da ake cewa ita ba ta iya ɗaki sai ta yi mata ɗaki ta shiga ciki. Sun ce maciji. Kuma kuna da hakarin magana boga ni ɓane na ta. Maciji ya yi maka gida ka shiga. Ka koro mai gida. Haka nan muke yi a gina mana yadda a gina mana, ba je ka ce a biya ma ko ka tafi a biya ma kaza ka tafi a baka kaza ka yi gina maka makaranta ka zo ka zauna. Ƙarshen ta makaranta ma ana iya gama gina makaranta, sai to yanzu kuɗin albashi ya gagara. Sai fa kun taimaka. A gina ma makaranta har ka ji wani wai ina faɗan magana har ko tsoro bai wai idan ka gina masallaci baka gina masu sallah ba, ka gina wa kadangar. Sai ku ne wa'annan mutane bai kamata su gina musu masallaci ba. Ka samu masu zuciya ka gina musu masallaci. Suna gina masallacin su ka ce a so a ƙarasa. Za a ci gaba da sallah. Wa'annan mutane da ka gina masallaci, ka gina musu masallaci, sannan kuma ka dinga zuwa kana ba su albashi su yi sallah. Haƙula ilai su bi unasi. Mu ne na mutane ba idan sa ke ba. Wannan su ne Ibn Qayyim ke ce musu kaza kai. Ganin su kawai a ce ɗan uwanka ne, waɗannan baƙin ciki. Baƙi ciwon kai za su saka ka ga ga su nan ga abun yi ga shi nan barkatai, ga hanyoyi barkatai, ga yadda za a yi su ko sun zazzauna suna jira. Sun yi layi suna jira mutum ɗaya ya fito. Ha, ko haka za ku zauna? An yi asarar aiki. Irin waɗannan kakan sun su a ƙofar gidan wasu suna maula, ko a ƙofar gidan mai kaza, ko a kuma sun zazzauna suna jira kawai ya fito. Za a ba su dubu kaza. Ai kullum haka yake. Ai abu bai yi ba. Ka zama kai ma da naka da kake badawa iya gwargwadon ƙarfin ka. Fa yadfa'u Allahu in kai haka walaka nasibun min kulli qurba. In kai ka fa yadfa'u Allahu anka bi hadhihi ta'a. Allah zai tunkuɗe maka ta wannan da'a musiba. Wannan ibada. Allah zai kawo maka wannan ayyuka da kake, Allah zai dinga kawar da masifa gare ka. Aw nazila nabdu nafsu shay. Wa yarfa'uka bil ukhra manzila. Sai Allah ya ɗaga ka karsa inda kai. Wai ya aka yi, ni gashi na samu kaza, ya aka yi, in na ce kaza a kuna tafiya yake, ni wallahi ba san yadda mai kyau ba.
Ni na imani ba daga gare ni wani abu ne daga Allah, kila ka kai wata ibada da Allah ya karɓa. Daga nan zaka kawai gaba zaka dinga yi. Wa yuktabu laka ajran wa afiya, sai ga Allah baka lada. Kai ta lafiya, sai ka gani Allah na kara ma lafiya. Kai ta baka da kuɗin zuwa asibiti, to ba kai ciwon ba shi kenan ba. Ciwon kai same ka, Allah ya warkar da kai. Wa tasiru min hadhihi, an yi sai ka zama daga wannan wa tilka ila shirahi fi sadar, zuciya ka ta buɗe, ibada kake so gadan gadan. Wasi'atu fil qalbi, ka samu yalwatan zuciya. Tahissu min khilaliha, kana baji daga cikin wannan abu, kana jin abu a cikin ka bi ta'amil hayati duniya. Duniyar bautan Allah tana maka daɗi. In kabala an tasira ila ladzatil hayati ukhra. Tun daga duniya za ka ibada ka ji ta yi ma daɗi, hankalinka ya kwanta, kana kai Allah na koye. Bayar wanda kai ba waɗanda ka bawa ko ibada ka fi su jin daɗin ibada. Wa iyaka an tajamisa nafsaka. Allah ya hattara, kada ka tsoma ranka fi shahawati. Gamsu. Kada ka tsoma ranka cikin sha'awa. In ka tsoma ranka cikin sha'awa, mana za ka yi bakin ciki duniya. Ƙarshe lahira ma za ka zama na bakin ciki. Wa tughriqu qalbaka, za ka dulmiyar da zuciyarka fil muharramat. Abuwa ya ɓaci. Fatazlimu duniya, duniya za ta yi matu fi ainaika. Wa tadhiqu bika haya, kuma rayuwar duniya ta ma kunci. Duk wanda ya wurga kansa a sha'awar nan sai ya rasa inda zai sa kansa a duniya. Bika hayatu ma asi'atiha ala gairika. Ka bincika daga cikin abokanka, ka duba daga iya ko ma abun ya same ka kanka, ka lura da kanka, domin daga jefa kanka cikin wata sha'awa ta zama jiki a gare ka, sai ka kusa kuka da hawaye. Kuma a waye gari ko ina ya toshe, ko kuma abin da za ka samu ba zai ishe ka ba. Ka haɗa da kamuya muyan, ga kamuya muyan ma ka haɗa da shi nan bai ishe ka ba. Kuma kamuya muyan nan ba ya fi maka shi ba. A haɗa kana ta tarawa, kana ta tarawa. Kuma abun ba daɗi. Ga wanda ya haƙura hankalinsa kwance. Wa kada qila, an faɗi to ne fi ma'ana qawlihi wa man yurid an yudilla ko yaj'al sadrahu dayyqan harajan wa huwa alladhi la yastati'u li shay'in min al-dunya. Yana wanda bai iya wani abu da shi bai iya zama wurin bautar Allah, bai iya jure aikin Allah. Za ka ga kila mai yiwa in ya tashi aurar da yarsa, sai ka ga ya kashe 100,000 aurar da yarsa. Amma a anguwansu an yi 50,000 50,000 a kan wata harka, ya ce shi ba kuɗi. Ya za a yanke 50,000? A nan ni ba ni da shi. Daga ku da dama dama kuna da shi, amma ni ba ni da shi. Ran nan ka aurar da yarka, ka kashe wajen kusan 100,000. Ce to ai wannan ya kuma dole. Saboda kada a yi kunya. Ko da ɗan wanka na irin na ƙudda ɗin nan. Don da akwai wanda bai koyi ma abu ne. To ai kuran nan kayi kaza kayi kaza, ya ce to ya zan yi, lalura ce. Lalura ce, lalura ka kashe 50,000, 100,000. Amma ibada ka zuwa lahira ba ka iya kashe 50,000, shi bai zama lalura ba lahira. Lahira ba dole ba. Ikon Allah. Wannan kan sa za ka ji yara na cewa jama'a wai ko mu musulmai ne? In suka gane karatu sai kai musulmai ne. Illa ba mu da imani. In ma jahilci wa in ma rashin imani wa in ma zunubi. Zunubai suka yi wa suka lulluɓe wannan ba maganar su. Ba mu iya ɓantarwa kan addinin Allah. Saboda haka nan za ga wurin shari'a na ba shi wahala, zaman addini na ba shi wahala, zaman kaza na ba shi wahala. Mutum zai tashi dan ba yana neman aljanna ya dage, in ya tashi cewa ₦20 ce. Ko rantsuwa na kila ba zan yi kafara ba. Ai da za ka je ka bi masallatan da ake neman karɓar taimako a cikin garin nan, sai ka samu na ₦20. Ko?
Da yawa.
Eh?
Da yawa.
Yawa ma ba ɗaya ba. Ni dai ina zato ina da wani yaƙini da za ka je ɗaya daga cikin masallatanmu inda ake yawo da roba ana fi sabila sai ka samu naira 20. Eh? Biyar. Ta za a samu naira 5. To ka duba ce to kai mai wannan naira 5 na saboda Allah kana ganin da kyautatawa Allah da naira 5. Misalin ko ni yanzu na je wajen ka, ka kyauta ka girmama ni da naira 5, ka ce a Allah kai bari in dan maka hasafi yau. Ka juya ka juya ka rage, to ka dan wannan ka sha kuwa. Ai kan sai kila na son ma wata ce maka babu wani naira 5. Amma ko mutum ya rufe ido ya ba da naira 5, kuma da za ka rantse ba za ka yi kafara ba, yana da sama da naira 5. Da naira 5 ɗin kenan to za a yi mamaki. To a yadda ya bayar da ita maimakon ya je ya ci abinci da ita, ya bayar da ita shine za a yi mamaki. Amma ban da naira 5 ɗin nan ƙarshe yana da 1,000 ko 5,000 ma. Ina da 5,000 amma ya ba da naira 5 a ba shi aljanna. Mutum wanda kake girmamawa ba ka ba shi naira 20. Ka ce wata yarka ta zo, ka ce a yaya za ki wuce, ce to shi kenan ga wannan naira 5. Ai ba sai ta kalle ka. To amma za ka yi ba Allah naira 20. Kai wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ba a ba wa Allah matsayinsa bai cancanta ba. Ka ko ta ina za mu shirya? Ba yadda za a yi ƙiƙi zuciyar mu ta buɗe imani ci. Haka za mu shiga zaman dankam dankam ko da mun yi karatu, in dai karatun da bai koya maka wannan ba, ba kai karatu. Karatun da zai nuna maka ai da a yi 1,000, ina ci wannan magana ne, da a yi dubu kaza ɗai ɗai a masallaci ko a makaranta wanda kai ce fani wa matarka. Ka sayo mata juice, ku yi hirar nan ku yi dariya, ya kula da. Wai har da ƙoƙari zai kawo hadisi. Dinaru kaza, dinaru kaza, ma an farka li ahlika huwa. Shi hadisin da ba mutumin da ba. Hadisin da ba mutumin da ba, shi in kai haka kai. Wannan shi har mata suna min da ce malam ba ciya aka ce ka yo ce ba ne ba, cewa suka ce ka sayo balan. Na ce to, ina musu wa'azi na ce musu kaza kaza kaza, akwai wanda ya ce wa tun da galiban su ake yaudara. Da an ce wani ya fara zuwa masallaci kaza sai su kama ƙofa, shi ke nan yanzu gidan nan ba na ku ne ba. Yanzu duk albashin da ya ɗauka masallaci zai kai, tun da ya fara zuwa wannan masallacin abin da za a yi kenan. Allah sarki, ina ma da mun kai haka. Ina ma Allah sa imanin mu ya kai haka. To amma bai kai ba. To shi ne ina musu aka suka ce ba ba aka ce ba yadda aka cewa aka ce ɓanda ka sayo balan ko ka kawo wa matarka ya fi a yi 1,000 a masallaci ka ba da. To ko ya za a yi? Kaga dole zuciyarsa ta riga ta toshe, ta takure. La yattasi'u li shay'in min al-huda. Amma in dai hakan duniya ne a yanzu za ka ga kuɗi. Wala yukhlisu ilayhi shay'un. Wani abu da koyarwa bai shiga zuciyar kwata-kwata min al-imani yanfa'uhu wa yunqidhuhu, wanda zai tsamo shi daga inda yake. Wa qad sa'ala Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ya tambayi wani mutum min al-arabi, mutanen namu ne na karkara, masana itatuwa, min ahli al-badiya. Yace wa malam bawan Allah, me al-haraju? Yace al-haraju sarkin mu'minin a shajara, wata itaciya ce a daji. Takunu bainal ashjar, tana zama tsakanin itatuwa, la tasilu ilaiha ra'iya, kiwo bai kaiwa gare ta, wala wahshiya ko namun daji ba su ka tsakiya take ba mai taɓa. Wala shay'un, tana tsakiyar da mai kiwo bai iya kaiwa kan dabbobin daji ma ba su iya zuwa waje ta su za su yanka. Qala Umar radiyallahu anhu kadhalika qalbul munafiq. Har zuciyar munafiki alheri bai zuwa wurin.
Wa'azin da za ka yi masa kana fata kanka ina cinka. In kai ga gama ka tsaye da sai in kana son ka gane shi, a yi a aikace, a yi a kan faifai. Idan aka yi a kan faifai, a kasa a faifai, sai ka ga ashe wani munafiki, ashe wancan ma munafuka ce, ashe wani ma munafiki ne, ga shi a kan ga wani daga uwa duniya ya zo ya yi wani abu, shi ko wannan a zauna da shi a tashi da shi bai iya komai ba, bai iya hassana komai bai aikata wani abu ma'ana. To haka zuciyar munafiki, wa'azi, karantarwa, kira bai kaiwa gare shi. La yasilu ilayhi shay'un min alkhair. Subhanallah. Abu guje dai fara ina gargaɗin ka ɗan uwa musulmi an tusayyira alayka al-ghafala. Har yanzu za ku lura abu ɗaya ne bayan ɗin shiriya. Me ma sunan shi? Toshewa buɗe wani da ku sai a turu alim ko sai an laifo ishraqu sadari ko kuma ka shi rubuce ba wa iya da ko sai a sadari. Daga cikin hanyar shi ya buɗewar zuciyar mutum musulunci shiga ciki, ya ji yana son musulunci, yana ƙaunan koyarwar addinin musulunci. Fa akhi al-muslim an tusaitira alayka al-ghafala, kada ka bar shagala ta mallake ka, kada ka bar gafala ta lulluɓe ka, aw an tubriyaka ladha al-ajila, kada jin daɗin nan na kusa ya ka. Imma gafara aw al-ladha al-ajila, kada ka bari waɗannan su ruɗe ka. Fatausiyaka ma amarka Allah bihi, za su mantar da kai abin da Allah ya umarce ka. Ba ma za su sa ka ne kaga gafara, kaga jin daɗin duniya na sa ka ka bar Allah, ka bar addinin musulunci, ba wai ka rinda gaba ɗaya ba. Aw tad'uka, kada bari su kira ka li fi'li ma nahaka an, ga aikata abin da Allah ya hana. Wa tadhakkar wa anta fi dunya, ka tuna tun kana wannan duniya hira da aka yi da yan mutane. Wato hira Allah ya ɗauko mana wata hira ce za a yi ta ba a yi ba. Ka san Allah da iko. Ya san abin da zai auku a lahira. To ya ga mana labarin za a yi wata hira da ‘yan wuta. Kai ka ce irin a duniya yadda za a ce ga ɗan jarida zai zo hira da kai. Allah ya gafarta ma da malami ne, alhaji. In ma'aikaci ne, ranka ya daɗe. To kuma kaza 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 ka yi bayani. To ranka ya daɗe, me yasa kaza ya faru, me yasa kaza ya faru? A ce to za a yi wata hira da ƴan wuta. Hira ɗan wuta. Shi ne Allah ya kawo ya ce ma salakakum fi saqar. Ɗan jarida zai zo, ba ku ɗan jarida ba mai kama da haka, walillahi al-masalul a'la. Amma zai je ce ɗan wuta, kowanne ce na kila za a sanar musu yau za a yi hira da ku. Mala'iku su tsaya suna kallo a dakata da azaba. ‘Yan wuta kowa ya wuce na masa da kawai fi saqar. Wanne dalili ne ya kawo wuta? Kuma ba gyara za a yi ba. Illa an ɗauko mana hirar domin amfana da ita. Kada mutum wata rana ya yi sakaci har ya tsinci kansa a wurin. Na yi kai kota. Wakiltawa za su yi. Menene za su yi tunda su ma suna da shugaba. Shaitan. Ko kuma shugaba na mutane na wanda ya fitar da su. Kazo lam nakum min al-musallin. Ba mu kasance daga cikin masu sallah. Ina yaran da an ce hayya ala sala kaga sun sun gudu. Ina manyan da ba su matsawa su tabbatar da dokar sallah a wurin aikinsu. Yau zaɓe-zaɓe nake. Ina makarantar da ba su tsaye ‘ya'yan musu sallah. Idan aka ce ƙarfe 1 ta Keken sai danna, wancan ya hau mashin ɗin sai buga, wannan ɗauki gwamnatin sai danna. Yaran mu ko su sallah ko uku. Daga can su rugo su yau gida, suna zuwa gida su ci abinci, sai su koma wata makaranta. Kaga azahar ba yi ba. Kaga wannan kuna a ciki wanda suke yin haka, wanda za a ce musu me isa kuka shiga wata ce rashin sallah. Za ka gani a takarda ka rubuce. Dalilin da ya sa aka kai ka wuta ba ka sallah. In ka yi wata kana bari wata. A yanzu ana bin ka sallah, ana neman sallah kaza a hannunka, ga shi ga abin da aka samu, za ka zo ka je wuta. Kaga ɗan jarida ya zo misali da tana ya ce me ya kai ka, me ya kawo ka kai ka zama cikin wuta, an guda guda ya ce ba na sallah. Ni ga ni musulmi ne amma ba na sallah. A taso ka ka koma ka manta. Babban mutum kai ka wuce tashi kullum za ka tashi kai sallah ko a ɗaki matar ka yadda ka ga dama. Ai kuwa. Haza wahid. Biyu, wa lam nakun nut'imul miskin. Kuma ba ma ciyar da miskin. Waɗannan miskinai da suke yawa tsakanin mu jarrabawa ce daga Allah. Shi ya hana masu. Kai ka je ya baka. Su kuwa suka zama haka. Za ka iya samun mutumin da malam bai da abun karyawa ma baya ba. Sai dai hanya ta sa ya san cewar wani bai ci. Ba wai sana'a ne bara ba, oh, yana zaune ina kaza. Kuna na wani yaro ya kawo misali ce wani ne, wani yana tura kwana biyu ba ɗan shi a makaranta ba ce da haka. Na gaba na ganin sa na ɗauka wa wanda zai ce wallahi bai da abinci. Na je a ɗakinsa bai da abinci, shi ne ya yi wani aiki. Kuma yaron kamar za a ce multazim. Tunda dai za ka zama shi ƙarfe 3 ya zama shi da rai. 3. Ya zama shi da rai. Kuma ba ko ne. Bai da uba ana, bai da dangi ana. Mu ga ƴaƴanmu nan uwa da uba duk ana, amma su zo su shiga nan. Mun an yi sa'a ba ya zo ya zauna. An yi sa'a kenan ya zo ya zauna. Amma in ba haka ba ya zo ya shiga layi layi ba. Ai shi ya wuce. Ba aikin kwari ba na wani. Ran da wannan ya girma ya kama aiki ko me kake zato? A yanzu ma dole sai ya kawo shi. Kuma dai sai a hankali. Daga irin waɗanda ni a wuri na zan ce waliyan Allah. Da taso ba uwa ba uba ka zo ka zauna ka da kofi karatu. Ba karatu, karatun kuliya za ka je ka karatun kuliya, jarrabawa za ka ci, amma a maimakon ka je ka yi abin nan, suka yi kaya da wannan ɗan lokacin kana son ka san wasu abubuwa da yawa. Wancan karatu na kuliya suna ne. Amma karatu asali na gida. Yi amfani da wannan dama ka ga ma ya gari da safe da abin da zai karya. Kuma wannan tsakaninsa da Allah ba. Akwai yaron da kamar na matsa masa da ce masa ya aka ya aka kawai da ya samu ne ya ce. Na ce wannan ya faru? Ban ganka a makaranta ba. Can aka tuso shi a makaranta ana shi. Kawai sai zai shi. Na bi, na rarrashi yaron nan, na rarrashi yaron nan, ya ce wala ba za ta dole ta bai. To kaga irin wayannan masu yawa ce ka bar shi kai ka ci abinci wannan yana kusa da kai kwana da yunwa. Ai kaga Allah zai tambaye mu. Sai dai kawai riba in baka san shi ba. Allah na son yi masa azaba don kila ko zai zama wani abu ne. Allah ya masa haka. Kuma sai ku ci gaba da haƙuri a hakan, ku dage ku ci gaba da karatun nan. Allah ba ya da ke nufi da ku. In Allah son wani wannan kunya tana da kyau. Irin ta ake nema. Walam nakun nut'imul miskin. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Muna zaune muna hira da masu hira. Muka shiga mu kutsa. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Mun kasance muna shakkan ranar alkiyama. Wannan tashin da ake muna shakkar. Kai yanzu wanda ya aure da 200,000. Aka yi maganar addini ibada ₦200.
Hanya ya imani da lahira yana da faɗi da baki. Ko kuma bai san addini ba ne ba, a ce misali matsala ta taso za a yi gadan-gadan kana kallo da ka tashi aure zan ga yanzu ka yi aure da ₦500,000. Duk kafin yarinya ta tsara gida ka kashe 500,000. Amma mushkila ta taso ka ba da 5,000. Amma da akwai magana. Akwai abin tambaya imanin ka. Akwai shakka ai ba akwai tambaya imanin ka. Saboda haka nan gashi hatta a tadar yaki. Da gaskiya ta bayyana yanzu dai ga mu cikin tashin lafiya. Shin akwai mafita? Fama tanfa'uhum shafa'atu kaga hira ta tsaya. Sun gama faɗin abin da suka faɗi, hira ta tsaya, sai aka ce kama na ce to ga su dai yan wuta a tambaye su ba sa sallah, ba sa ciyar da miskinai, ba su taimako kaza, kuma gashi wasu masu ceto duka bai amfani su. Kuma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Tunda akwai wanda ceto zai amfane su. Ceto annabi zai yi ceto. Bayan Allah za su yi ceto daban-daban. Mala'iku za su yi ceto daban-daban. Za a ba su ceton waɗanda suke abu na ɗansu. Sannan Allah zai yi nashi ceto. Amma akwai wannan duk wannan cece-cece ba da shafi shi. Kamata ko shafa'a shafi. Fama lahum an tadhkirati mu'ridin. To wanda ya sa mutanen nan gashi a duniya ana gama ana gaya musu suke ɗauke kansu daga in an yi maganar Allah su ɗauke kansu, hasali ma ba sa son ji. Wanda aka turke shi ya tsaya ya ji ba zai yadda maganar ta shiga kwakwalwarsa ba kwata-kwata. Da haka nan uwa a gurguje abin ya yi tsawo, wa alaika bil jumu'ati wal jama'a. Ka lisanci juma'a. Juma'a na ka kama ta da muhimmanci. Kan juma'a aka ce ba sallah ba. Akwai sallah, ba sallah ce kaɗai ake juma'a ba. Akwai ibadoji da ake juma'a. Daren juma'a ana son salati ga manzon Allah, ana son ibada domin an ba da labarin juma'a za a sanar kiyama. In daren juma'a ya shigo dukkan kowace halitta tana ƙarƙashin illa mutum da aljanna. Ga falallun mutane, daga falallun aljanna, shi kuma abin da dame shi zai kwata ya bacin sa. Da mutum da aljanna su ne suke gafalallun su. To saboda haka ana son salati ga annabi ranar juma'a. Ko yaushe kai salati akwai ladansa, amma na ran juma'a daban ne. Littattafan da suka yi bayani sun yi bayani. Ana karanta sautul kafin ranar juma'a, ana kaza ana kaza ranar juma'a, wuni daren juma'a wuni kuma. A ranar juma'a Allah zai kyautuka daban-daban. Akwai wanda ya zo juma'a a sa'a ta farko za a ba shi kamar ladan wanda ya yanka raƙumi. Na biyu sa, na uku rago, na huɗu kaza ko zabuwa, na biyar ƙwai. To akwai waɗanda ba sa samun ƙwan. Ana jin yau na fara huɗuba da sahu biyar. Lokacin da in dai Allah ya karɓi juma'a nan namu a ƙa'ida iya sahu biyar ne, yan sahu biyar ne su ne masu wajen su ake samu masu ba. Sahu biyar. Sauran duka babu sunan su a cikin fayil. Ba ni nake rubuta ba, ba sannan an tashi kawo ka same shi da Allah sa suna na. Ni yau zan yi inda aka rubuta ba. Akwai mala'iku na ƙofa suna ɗaukan suna maza da wacce ta shigo sallah ta zo yi ta shiga layi za su rubuta. Wanda ko yawon ta tsaro ta kira wacce ta fita suka koma wuri kaza ba sa sunan su kasu. Ya rubuta sunan wani kaza. Wani sun san ka. In ba san ka ba masu rubutu ga mala'iku nan kuka da ba su tambaya ba. Wanda suka san har idon mani ga yadda aka zuba shi su suna tare da kai. Sun san sunan da aka sa na wani wani sunan shi kaza. In ma akwai wani saƙo na ɓoyewa wanda yake so sun san shi za su ba da sunan ka. Wani kaza na kaza, an rufe lokaci kaza, an shiga kaza, an rufe lokaci kaza, an shiga lokaci kaza, an rufe lokaci kaza, an kira sallah an rufe ka.
Kai sunan ka bai shigo ba. Akwai wasu na da ake ta yi ba wajibi ne ba tabbas. Akwai zama a masallaci wanda ake duk wanda ke zaune a cikin masallaci na juma'a zai zama daban. Akwai mala'ika dama, mala'ika hagu. Allah ka gafarta masa. Allah ka Allah ka san shi mala'ika ya san waje ne ce Allah ya shi a gaba. Kai masa gafara. Allah ka jin kayansa ya bi doka. Ya ɗauki mahimmanci juma'a da mahimmanci. Ya shi a haka. In an zama ba wannan duka sun rufe. To sai ka duba duka wani shigo ba. In baka shiga yau ba ka yi ƙoƙari ka saka rana ita. Babu wani abu ba an halicce mu ne saboda wannan addini, ba a halicce mu saboda kasuwa ba. Ba a halicce mu saboda aiki ba. Ba a halicce mu don neman abinci ba. An halicce mu ne don bauta. Wannan wani abu ne da ya kamata mu yi don ainihin abu na ɗin kawo mu. Amma halittar da aka yi mana don ibada ce, kai ba za ka iya zama ibadodin da Allah sa ka iya zama a masallaci. Ba nan masallacin kaɗai ba, duk masallacin da ake da su. Ka je ka zauna da wuri. Tunda kowanne da inda ke gani ya fi masa sauƙi, da inda ke gani ya fi masa kaza, to ka je wurin kai. Amma ka je ka wuce. Ka zauna duka wannan garaɓasa da a ce kana ganin ta da ba kai musu. Za ka tsaya ka ga lallai sunanka ya shiga. Kuma haka nan ani juma'a haka jami'i salloli biyar ɗin nan da ake. Kaga wannan anguwannin dole mutum ya zance samun jami'i. Sannan ya tabbatar da it'amu ta'am. Yana cewa kar kawai gari kana ba mutane abinci wanda za su yabe ka kawai. Wannan biyan su kai ladan roƙon su maroƙa kake ba. Ka dubi wanda ba ka neman jaza'a a wurinsa, ba ka neman shukuru a wurinsa. Wasilatul arham, haka sadar da zumunci. Dukkan wa fi'lul khairati huwa tarkil munkarati juhudaka, iya ƙarfinka don akwai aiki. Wannan shine zai rage ma ki, shine zai taimaka haƙorin ki ɗinka da zai sa a buɗe ma zuciya ka ji daɗi bautar Allah. Fa innaha asbabun jaliba li sharhi sadr. Hanyoyi ne wa'annan masu janyo buɗewa zuciya da su za a tara a yi haƙorin kifin da za a buɗe ma zuciyarka. Addini ya shiga wal hidaya bi idhnillah. Wa asuha kishiyoyin su kuwa sun kuwa jalibatun da zai sadar wa shaqawa zuwa ƙarshe. Wa ta'ammal, kayi la'akari a gurguje ala sabilil misali a atharu a adami iqamati salat, illan rashin tsayar da sallah. Ka lura da makarantar da za su tsaya su yi sallah da makarantar da kowa in yana so yi, in bai so ya bari. Ko darasin su za a ga baya ka. A ba za a fita sallah. Shi kenan. Malamai wannan ne wani sallah a ofis, wani shiga gidan masallacin ya buƙata, wani ya koma yi abin da zai yi. Can an jima kafin sai ka ga hissa kila kusan biyu ta lalace ba dawowa. Amma wanda suka shiga masallaci aka yi sallah gaba ɗaya, malam sai ka ji daɗin sallah ma ya fita daban. Yau ga ƴaƴanka duka sun yi sallah. Ka sa su a layi. Su koma aji. To ko malami ne ɗan damfara ike a makaranta zai ƙoƙari fitar da cikin makaranta. Ko duk malamin da za ka ɗauka, to fa ka sani akwai sallah daga cikin darussan da za a baka. Ke akwai sallah daga cikin darussan da za ki koyar. Wannan darasi ne dole. Da akwai sallah a ciki. Ya koyar da baiwa Allah ta ce, ta je irin wannan karatu ta je ta tara malaman, to ku taimaka yara su dinga sallah kaza, su dinga sallah kaza, ina ce a abun koyarwa muka zo yi ba koyar da sallah ba. Haka ne wanda nake ba. Malamin addini. Shi bai zo don ai koyar da sallah ba, an ɗauki shi zai koyar da Qur'ani. Shi malamin Qur'ani ne, ba ruwan shi da maganar yara ko su yi sallah ko su bari wannan kayan. Su to sallame shi. In za ta kai a rufe makaranta wanda rufe. Saboda haka nan wannan sallah wa tahawunu fi ijtima'il muslimina, ainihin Da sakaci wajen haɗuwar musulmai tare su yi sallah. Annabi na cewa ainihin wannan yana sa shaitan ya yi nasara akan mutane. Yana ce ma min salasa fi qarya, babu wasu mutane a wani ƙauye da suka kai yawan mutum uku zuwa sama, la tuqamu fihi musalla, ya zama wannan ƙauye ba sa tsayar da jami'in sallah illa stahawza alaihim shaytan, sai shaitan ya yi nasara a kansu. Shine annabi ce fa alaikum bil jama'a, ku lizinci jam'in sallah, fa inna ma ya'kulu dhi'bu al-qasiya. Ai ko dabban daji kerkeci yana cin taresa ne a dabbobi wacce ta bari. Ma'aiki na cewa ma amila ibnu adam shay'an afdal, dan adam bai aikata wani aiki da ifi lada ba min as-salati in ya sallah. Sallah ita ce a azamar ibadati. Man aqama faqad aqama. Wanda ya tsaya da ya tsaya da addini, wanda ya bata koya ba addini. Abinda za ka yi la'akari ka ga fa duk ibadojin nan annabi a duniya aka ba shi su. Qur'ani gaba ɗaya a nan duniya aka kawo sa, ciki akwai sallah, amma da aka tashi maganar sallah sai aka ce ya zo da kansa. Jibrilu ya saukar da Qur'ani daga farko har ƙarshe. Amma da aka zo kan sallah sai aka ce annabi ya zo da kansa. Jibrilu je ka taho da shi. Ya ɗauke shi suka yada zango a Baitul Muqaddas. Daga Baitul Muqaddas aka wuce da shi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sai da ya wuce duka. Sai da Jibrilu ya kai shi ofishinsa, ya ce nan mai ofis. Yanzu sauran sai ka karasa, iya nan aka bani izini. Wancan kana fita daga nan daga masu jagoran kasu yana fita ya sami musu. Aka wuce da shi gaban Allah. Aka ba shi abin da aka ba shi a sallah. Sannan aka ce koma ofishin Jibrilu a kewaya da shi lahira ya yi. Lahira an gama shi biyar. Aka shiga da shi har gidan aljanna. Aka shiga da shi har gidan wuta. Aka nuna masa ga mala'ikun kaza, ga shugaban kaza, ga shugaban kaza, yadda ka san da ana mai ziyara. Aka gama, sannan ya gangaro, ya zo ya samu Annabi Musa. Annabi Musa ya ce babban ya aka yi? Ya ce an ba ni sallah 50. Ya ce ka koma. Ka koma, al'ummanka ba za su iya ba. Na yi fama da ‘yan adam, musamman banu Isra'ila, su wahalar da ni. Sallah 50 ba za su iya ba, koma. Annabi ya koma. Ya sake komawa har sai da aka je sau kaza, sai da aka da sallar na guda biyu. Annabi Musa ya ce ina ganin ka koma, ya ce kai, ina jin kunya. Ina jin kunya. Zan tafi haka. Ina wuce aka ce to Allah ya ce na zartar, na gama zartarwa. Biyar aka baka amma daidai ke da 50. Sallah biyar za ku ma ladan 50 za a ba. Duk sallah guda tana daidai da sallah 10. Saboda ka kaga sallah biyar 50 ɗin nan ladan. Amma aikin an zargi. Sai mu ce Allah mu gode. To amma ka ga biyar ɗin ta mai masa faskara. Ko ta ma faskara. Sai kana tafiya tukuna ka gana ana kiran sallah sai ga ɗan tsuku mutum kaza na ciki, kaza na ciki, wasu na waje, can ma ga ɗan tsuku. Sauran harkokin cikin gari ana ta harka, in kasuwa ne suna ta harka su. Maganar sallah da yadda ta zama. Ya za a yi ma musiba ba za ta shafe mu ba. Wannan irin wannan babban aiki a ce mun yi fatali da shi. Sai za mu zo sallah yayin da muka ga dama. Kuma sallar nan sai wacce muka zaɓa a yi mana irinta. Za mu ɗauke ka kai mana sallah amma ga irin sallar da muke so. Don ku ba haka ba su sallare ka. Abu ya kai haka. Saboda haka nan wa islahi zatil bayni da gyara tsakani da kyawawan halaye da kake so ka samu guje da kalma ɗaya.
Ka yi maganar tabbatar da dokar sallah.
Tabbatar da eh Eh.
Dokar sallah a wannan shafi. Akwai wa'anda
Ai tsarin annabi shi za mu bi. Sai su ce ai akwai rules and regulation na wurin aiki wanda ba wai ya saba ma addini ba, amma sanda za su zo ba su ganka wurin aiki ba, sai ka ce musu ka yi sallah ne, lokacin sallah ya yi, ka je ka yi sallah, sai zama akwai takaddama ko rashin fahimtar juna.
Har ma ana iya korar ka aiki. Sai dai yadda ka faɗin nan kusan za a ce haka ne, amma ban son mai jan ba haka ne ba. Musibar ba wannan ne ba, ba wurin aiki ba, rashin haɗin kai. Rashin haɗin kai. Mutum kamar yanzu nan a cikin wani ne ke rufe kuma ya ce tun da za ka sallah da wani wani sallah. Ai kaga ya saba ba. Amma aka haɗu gaba ɗaya a wurin. Ga shugabanku, dole abin da kuka ba shi za a yi. Amma ko da an ce ga lokacin sallah, wani ce ba lokacin zai ba, wannan ce zai yi kafin, wannan zai ce dole wasu ba ta samu rashin haɗin kai. Amma duk kasan nan ba gurin da za ku je ku haɗu ku ce za ku yi sallah a ce muku ba haka ba. In ka ga an ce ba haka ba, ku bai samu haka ba. Amma duk inda kuka taru ana iya cewa eh ga wuri kaza, kai ko arne ne shugaban wurin da sauransu, dole ne ya zo ya duba. Kuna ana magana dole ne a yi magana. Dole ne a tsaya a yabuna shi ma ba zai so magana ta ba. Cewar ya hana sallah. Akwai da dama mutane da dama sai su ce an hana sallah, alhali in an bibiya ‘yan hawa ne. In an tafi sallah sai ya zauna ya hira ta minti 10, ya yi alwala ta minti 10, sannan ya sallah ta minti 10, daga nan sai zai wurdi na minti 10. Kaga 40 kenan ko? Zai fita ya ci abinci, ya yi hira na minti 10, zai kuma kaza na minti 10, ya ƙara 30. Saboda Allah ko wani aiki kan ba. Akwai nau'in da dama in dai labari ake baka akan maganar sallah galiban, ban ce duka ba, malam shari'i. Sannan kuma ko ɗalibai ne a ce kila ko kai ka samu wani lecturer duk da shi ba abin da ya dame shi, ka ne shi sallah ruwan shi liman ne. Ba ku haɗa kai ba, kuna haɗa kai ma na samu kuma magani shi. Kullum kada ka ce ni bai isa ba bari in je, nemi haɗin kai ɗan uwanka. Yadullahi ma'al jama'a. Duk inda mutane suka haɗu za ga Allah sauran musu da taimako. Ba ma za ta kai wani wuri ba da sauransu. Kullum abu da ake muku magana ku haɗa kai. Idan kuka haɗa kai ba za a yi mana irin abin da ake mana ba. Wannan shi ne musibar mu. Allah ya tsare. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، ومن وسائل الهداية التي أمر الله بها عباده المؤمنين. ثانيا، من أسباب الهداية والتوفيق للصراط المستقيم استدامة ذكر الله. فذكر الله على كل حال سبب جالب لارتباط القلب بالله، وعامل مهم لطمأنينة القلب وانشراح الصدر. يقول خالق هذا القلب والعالم بمكنوناته وأسراره: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وهل علمت أخ الإسلام أنك على قدر ذكرك لله يذكرك الله؟ فاذكروني أذكركم. بل يزيد الله تفضلا منه ورحمة فيذكرك أكثر من ذكر أكثر. عندما يقول عليه الصلاة والسلام: من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. وهل علمت أنك حينما تتغاضى وتتكاسل عن ذكر الله يسلط الله عليك الشياطين فيكون هم صحبتك وقرناؤك؟ ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين.
والفرق كبير بين صحبة الملائكة وصحبة الشياطين. وإذا أردت أن تعلم ذلك جيدا فتأمل هذا الحديث وتأمل أثر الذكر فيه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما من راكب يخلو في مسيره بالله وذكره إلا كان ردفه ملك، ولا يخلو بشعر ونحوه إلا كان ردفه شيطان. رواه الطبراني عن عقبة بن عامر. أيها المسلم والمسلمة، يا من تبحث عن الهداية في مظانها وترغب الجنة مهما كان ثمنها، إليك هذه الوصية من أبي الأنبياء إبراهيم الخليل عليه السلام، يحدثنا عنه خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم فيقول: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي، قال: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رواه الترمذي، صحيح الجامع. وليس بخاف عليك أن مفتاح الجنة لا إله إلا الله، وأن لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. أما الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم هي من الذكر، فيكفي أن تعلم قدرها من خلال قول النبي صلى الله عليه وسلم: من ذكرت عنده فخطئ الصلاة علي خطئ طريق الجنة. رواه الطبراني. السبب الثالث والباعث على الهداية تلاوة كتاب الله بتدبر وتمعن وخشوع، وإن كان من أوائل الذكر، إلا أن إفراده بالذكر لعظيم أهميته ومزيد العناية به. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. هكذا تأتي الآية على وجه الإطلاق والعموم، ويشمل الهدى أقواما وأجيالا بلا حدود من زمن أو مكان. وتستمر هداية القرآن إلى نهاية الوجود. والقرآن يهدي للتي هي أقوم في عالم الضمير والشعور بالعقيدة الواضحة التي لا تعقيد فيها ولا غموض. تنطلق الروح من أثقال الوهم والخرافة، وتنطلق الطاقات البشرية الصالحة للعمل والبناء. ويهدي للتي هي أقوم في التنسيق بين ظاهر الإنسان وباطنه، وبين مشاعره وسلوكه، وبين عقيدته وعمله. فإذا هي كلها مشدودة إلى العروة الوثقى التي لا تنفصم، متطلعة إلى أعلى وهي مستقرة على الأرض. وإذا العمل عبادة متى توجه الإنسان به إلى الله، ولو كان هذا العمل متاعا واستمتاعا بالحياة في ظلال القرآن. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.